Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, da yake mutane suna yawan tambaya wasu abubuwa dai ma sun canja da ba ma layinmu ba ne, muna ganin kamar a yanayi na harkar takarda mun wuce wannan gurin. To amma duk abin da kai ka wuce shi wani na nan yana nema. To insha Allah mutane suna ta yawan kiran mu akan shi wannan sirri ne na hana mace aure, musamman in ya kasance ta yaudare ka ko ta cutar da kai ko kuma ta yi auren kashi ko kuma tana so ta yi wani aure da aka tabbatar da cewar auren nan na kashe wuta ne, ko kuma wacce kuke tare da ita ta cutar da kai, ta ci kayanka, ta zalunce ka, ya zamana kuma kwatsam kawai ta ce ai ta fasa wannan auren, dama can yaudarar ka take bayan ta gama karɓar kayanka. To insha Allahu ga hanyar da ake bi. Wannan mace insha Allahu in za ta shekara miliyan 1000 wallahi ba za ta samu mijin aure ba har sai ka cire wannan abin da ka yi. Shi wannan sirrin sirri ne na hana mace aure. Don haka dan Allah a ji tsoron Allah wajen aiwatar da wannan sirrin, domin sirri ne wanda mun gwada shi la ta'addu kuma an jaraba sirrin, sirrin ya tashi. Saboda haka da Allah kar mutum ya yi wa matar da ya san bata cutar da shi ba kuma ba auren ta yi ba. Amma idan ko kana so ka tsere ta, ko a'a ka zo nema an ce sai ta gama makaranta kana so ka tsere maganar aurenta, ko a'a kana cikin nema kawai sai wani ya zo ya faɗo saboda yana da kuɗi aka ture ka, aka wulaƙanta ka, aka ci mutuncinka, to insha Allahu ga hanyar ramakon gayya mujarrabin kaifiyan insha Allahu. Yadda ake idan za a aiwatar da wannan sirri, ana samun saɓar saɓani da yawo da banjami. Idan aka samo su, su ake dakawa sai a zuba a cikin tawada. Idan aka zuba a cikin tawada za a je a samo dutse. Idan aka samo dutse za a rubuta waɗannan ɗalasamai kamar yadda kuka gan shi a cikin shi. Idan aka rubuta, to yadda ake za a sa sunayenta. Idan aka sa, za a sa sunayenta a guri huɗu. Idan aka sa sunanta a guri huɗu, guri biyar za a sa sunanta. Idan aka sa wannan sunan za a naɗe, dama ana rubutawa ne a wannan, in aka rubuta a wannan dutsen za a sa sunanta a wannan guri biyar ɗin. Idan aka sa sunanta to za a je a binne shi wannan dutsen a kabari. Wannan sirrin ina faɗa muku ko yanzu za a ɗaura aure a yi shi, taron ɗaurin auren sai ya watse insha Allahu. Lokacin da mutum zai je ya binne, zai ce Allah yadda wance ta yaudare ni, ta cuce ni, ta ci amana ta, Allah gashi nan na kafa maganar aurenta har izuwa nan da shekara 5 ko nan da shekara 1 ko nan da shekara 3 ko nan da wata 1 ko nan da wata 3 ko nan da shekara 10 ko nan da shekara 5. To bi iznillahi ta'ala, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita fa wannan macen ba za ta yi aure ba har sai in ka je ka cire wannan abun. Amma ba za ta taɓa yin aure ba har sai an cire wannan abun, sannan za ta samu miji ko za ta iya yin aure insha Allah. Wannan sirrin na hana mace aure ne kuma mujarrabi ne. Don haka don Allah kada a yi wa macen da bata cutar da kai ba, kai ka cutar da ƴar wani. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai.